Akwai wani kamfani da aka ba aiki, sunan shi Abu Alawa International Limited. Aka ba shi aikin yin wani dam don saboda a ƙarfafa noma da kiwo a yankin Bakori, wanda ake kira Jara Dam. Amma abin ban haushi, abin takaici, abin Allah wadai, wannan kamfani an yi allocating cewa za a bashi naira miliyan 336 ya wannan aiki, amma abin mamaki, a cikin biya biyar da aka yi an bashi kuɗi naira miliyan 544, amma wannan kamfani bai yi aikin ba, kuma ya tattara kayan shi daga wannan wuri ya tafi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir na'imur rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau mun fito ne domin mu yi bayani akan wasu ayyuka masu mahimmanci da aka ba da a ƙasar, a jihar Katsina, wanda aka ba da a ƙarƙashin gwamnatin tarayya akan wasu program da ake ce ma Economic Recovery Project and Zonal Intervention Project, wanda federal government take yi a jihohi daban-daban don faɗaɗa ayyukan federal government ya kai ga al'ummar talaka. A cikin wannan ƙoƙari da CNG take yi ta ga cewa lallai al'umma sun amfana da abin da gwamnati ta sadaukar musu da shi, mun gano cewa akwai wani kamfani da aka ba aiki, sunan shi Abu Alawa International Limited. Aka ba shi aikin yin wani dam don saboda a ƙarfafa noma da kiwo a yankin Bakori, wanda ake kira Jara Dam. Amma abin ban haushi, abin takaici, abin Allah wadai, wannan kamfani an yi allocating cewa za a bashi naira miliyan 336 ya wannan aiki, amma abin mamaki, a cikin biya biyar da aka yi an bashi kuɗi naira miliyan 544, amma wannan kamfani bai yi aikin ba, kuma ya tattara kayan shi daga wannan wuri ya tafi. A irin wannan project din akwai wata hanya da ya kamata a yi daga unguwar Iliya, za ta tashi ta shiga Tsiga, ta shiga unguwar Iliya, Bagudu, Kwantakwaram zuwa Tsiga, dukkan su a Kafur Local Government Area. Amma wannan kamfani su ma an yi allocating cewa za a yi wannan aiki, an ba su naira miliyan 96 aka allocating za a aikin, amma a biya an biya su kuɗi kashi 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 daban, kashi takwas. An biya su naira miliyan 742, kuma ba su yi aikin ba. Kilomita 1 kawai suka yi, wadda ta taso daga Tsiga, daga nan suka watsar da aikin tun shekarar da ta gabata. Kuma wannan kamfanin da aka ba aiki su ne kamfani guda uku, ga su kamar haka: akwai wani Beautiful Mind Nigeria Limited, akwai AIC Allied Technical and Construction Limited, sai akwai wani Singular Technical Investment Limited. Su ne aka ba wannan aiki, kuma su ne aka dankara mu wannan kuɗi, amma ba su yi aikin ba, kuma sun kwashe kayansu sun yi tafiyarsu. A irin wannan aikace-aikace akwai gine-gine da aka gama na gwamnatin tarayya, wanda kuɗin gwamnatin tarayya ne ta ba da ta ce a yi aikin don al'ummar Katsina su amfana. A cikin wannan ayyuka akwai wata comprehensive clinic da aka yi a Dan Musa, ƙaramar hukumar Dan Musa, a garin Yan Tumaki. Amma wannan aiki an gama shi, kuma duk abin da ya kamata a sa a wurin nan an sanya, amma an kulle shi, ba abin da ke ciki sai gara, sai ciyawa, an wulakantar da shi. Haka zai ƙare ya lalace. Kuma asibitin da ke gare su yanzu karama ce, ba ta iya biyan buƙatar mutanen da ke wannan yanki, duk da cewa yankin yana fama da rashin tsaro. Za a je cikin daji a kashe mutane ko a halbi wasu su ji rauni, a zo a kawo su wannan asibiti, amma asibitin ya yi karanci ya ɗauke su, ga kuma babba a kulle, an wulaƙanta shi, an bar shi saboda son zuciya. Shi yasa muke kira a irin wannan aikin. Kuma akwai irin shi a Mani, akwai irin wannan asibiti a Dutse, akwai irin wannan asibiti a Dutsen Ma. Dukkan su an yi su ne don amfana al'ummar jihar Katsina, amma an bar su za su wulakance, za su lalace, gara ta cinye duk ginin da aka bar shi ba mutane, an san makomar shi lalacewa zai yi ya lalace. Kuma kuɗi ne na al'umma, kuɗi ne na gwamnatin tarayya wanda aka ba da don amfanin al'ummar jihar Katsina, amma gashi na an bar shi zai lalace. Shi yasa CNG ta ga bai kamata ba, ta yi bibiya ta gano lalle wannan aiki na gwamnatin tarayya ne ta ba da kuɗi, ba wai wani ya ga dama yi shi ba, ballantana ya ce shi ya ga dama ya yi. Gwamnatin tarayya ce ta ga dama ta ba da kuɗi a yi wannan aikin. Saboda haka an yi shi don al'ummar jihar Katsina, ya kamata al'ummar jihar Katsina su amfana da wannan aiki. Shi yasa muka yi kira ga mai girma gwamna. Mun yarda da ƙoƙarin da yake, mun yarda da tsare-tsaren da yake, kuma mun ga irin ƙoƙarin da yake a duk abin da ya shafi al'umma. Shi yasa muka kira gare shi da babban murya da ya bincika ya gano wa'annan kamfanoni, shin me yasa suka bar wannan aikin, me yake faruwa, an anshi da suka anshi kuɗin maidawa suka yi, koko da suka anshi kuɗin revoking contract ɗin akai, koko ya akai, wanda gashi sun anshi kuɗi maƙudai sama da abin da ma aka ce za a aikin, amma ba su yi aikin ba, kuma sun kwashe kayan su sun tafi. Wuraren da aka gama kuma shi ma ya bincika, shin me yasa ɗan kwangilan ne bai hannun oba ba, ko ƙaramar hukuma ce ba ta son ta amfana da shi, ko ma'aikata ne babu, ko ma dai menene.
Mun yarda da mai girma gwamna cewa zai iya, shi yasa muka kira gare shi da ya daure a tabbatar da an yi wannan abu. A ƙarshe ina kira ga mai girma gwamna, ya yi alƙawalin biyan 15,000 ga ma'aikata na jihar Katsina. Kuma a cikin wani program da aka yi na BBC a faɗa a cika, mai girma gwamna ya ce ya ba da approval na a biya wannan kuɗi, amma abin takaici har yanzu ba a fara ba ma'aikatan jihar Katsina wannan kuɗi ba. Saboda haka mai girma gwamna ya ce a sanar da shi saboda ya yi magana a tabbatar da an biya kuɗin nan. Muna kira ga mai girma gwamna ta wannan kafa cewa mai girma gwamna, wannan kuɗi ba a ba mutanen Katsina ba. Rayuwa ta yi wahala, ma'aikata sun zama mabarata, ma'aikata sun zama abin tausayi. Ya kamata mai girma gwamna ya shiga ya tabbatar da cewa ma'aikatan jihar Katsina an ba su wa'annan kuɗin da ya alkawali, duk da cewa sun gaza, amma ko a hakan a ba su domin zai ɗan rage masa raɗaɗin wannan wahala da ake ciki ta kullum. Kayan masarufi tashi suke, abinci ya yi tsada, talaka na ta wahala, lahiya ta gagari mutane, abinci ya gagari mutane, yunwa na ta zama sala ta ciwo da mutuwa na al'ummar jihar Katsina. Muna kira ga mai girma gwamna da ya bibi wannan abubuwa ya tabbatar da cewa an yi su don amfanin jihar Katsina, don kuma ci gaban jihar Katsina, arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Assalamu alaikum.